Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 46. Da mamaki Sofiya ke kallon Abi wajen su Baffa. Shin murna za ta yi ko kuwa baƙin cikin abin da za ta je musu da shi? Wani ɓangare na zuciyarta kuma tana tausayawa Abi, duba da yadda yake ƙoƙarin zama mutum nagari a dalilinta a kusa da shi. Ba shi da kowa a yanzu, idan ta tafi wa zai ringa kula musu da mahaifinsu? Abi, a'a, ba zan je ko ina ba, babu inda zan je na barka kai kaɗai. Tausayin Sofiya ya kama Abi, ya rungume ‘yar tasa a jikinsa yana cewa, faɗa min Sofiya, ina kike so na kai ki? Na yi miki alƙawarin zan yi iyakar bakin ƙoƙarina na samo kuɗin da zan kula da ke. Na miki alƙawarin ba za ki sake fita bara ba. Na share wa Abi hawayen da ke fuskarsa, sannan na murmusa na ce, Abi, ni fa musulma ce, kuma na yarda da ƙaddara mai kyau da kuma mara kyau. Cikin zuciyata na ce, mai yasa har yanzu kwanyata ta kasa mantawa da kamannin fuskar Yarima Umar? Gangar jikina yana bani tamkar na taɓa ganinsa a wasu wurare daban. A fili kuma na ce, ba don Allah ya kawo shi da gaggawa ba, da wataƙila yanzu ana ta kuka ana jiran gari ya waye a kai ni makwancina. Shi ɗin tamkar adali ne a cikin rayuwarki. Duk mutumin da zai maka kwatankwacin wannan taimakon na ceton rai, to tabbas ya kamata shi ma ka saka mishi da alkhairi ko da wata rana ne. A ina zan gan shi domin na gode masa? Abi, kuma ɗazu na ga yadda ran wani mutum ya ɓaci, ko shi ne mahaifinsa, domin kamanninsu tamkar an tsaga kara? Sofiya ta tambaya. Ba na tantama, amma kin san ni ba sanin mutanen fada na yi ba. Kawai dai ina ganin mutanenmu da ke ciki suna aiki a matsayin hadimansu kawai muka sani. Na gyaɗa kai a hankali, na ja jiki na ƙarasa ƙasan ƙullin kayana, na ɗauko abayata tana nan sabuwa dal, don ba saka ta nake yi ba. Na laluba cikin aljihun na ɗauko abin hangen nesa ina shafawa a hankali, ina tuna shekarun da suka shuɗe. Yaron da na sani lokacin muna ƙanana, kamanninsu ya ɓaci nesa ba kusa ba da Yarima Umar. Shin ko dai shi bai gane ni ba, kamar yadda ni nake ƙoƙarin gano shi? Wata zuciyar ta bani amsa da cewa iska na wahalar da mai kayan kara kenan. Waiwayen inda Abi yake zaune na yi, sai na ga ashe ya kishingiɗa daga bakin ƙofar, a nan ya kwanta abinsa. Ni kam sai gabanin asuba na samu na rintsa, yayin da Abi yake kwance ya dafe ƙirjinsa wanda tun ɗazu yake masa nauyi, numfashi ma da ƙyar yake saukewa. Gani yake kamar nasa ƙarshen ya zo. Hausawa na cewa cuta ba mutuwa ba ce. Amma Abi ya sare da ciwon da zuciyarsa ke masa a 'yan kwanakin nan, kuma bai taɓa faɗa wa Sofiya ba, saboda baya so hankalinta ya tashi. Da wayewar gari muna zaune muna hira tsakanin 'ya da ubanta, sallamar dakaru da dogarai shine abin da ya dakatar da mu daga hirar da muke yi. A daddafe Abi ya nufi ƙofar gida ya same su. Sannunku dai, Abi ya faɗa yana dafa bango ya jingina. Yauwa, nan ne gidan da mahaifin gurguwan nan take? Furcin ya masa ciwo, amma sai ya dake ya ce, eh nan ne, kuma ni ne mahaifinta. Masha Allah, kai ne mutum na ƙarshe da fada ke zaman jira a wannan lokaci. Mai martaba sarki na buƙatar ganinka da gaggawa. To lafiya dai ko? Abi ya tambaya. Lafiya, suka ba shi amsa, ya shiga ciki ya shirya, jim kaɗan ya fito ya shiga motar da dakaru suka zo da ita, aka buɗe masa ya shiga. Kai tsaye sai fadar sarkin masarautar Dutse. Ina zaune ni kaɗai sai ga maman Ummi ta shigo ɗauke da kofin koko da ƙosai. Jikinta a sanyaye ta ajiye ta matso dab da inda nake ta ce, ki cire damuwa a ranki, kada damuwa ta jefa ki cikin wani ciwo Sofiya. Maman Ummi, insha Allah zan rage, ina Ummi? Ummi ta kwana da zazzaɓi.
Tun safe babanta ya kai ta kemis, har yanzu ba su dawo ba. Allah sarki Ummi, ƙaramar yarinya ta ga abin da ya razana ta. Tsoro ne da firgici suka sanya mata zazzaɓi. Na faɗa ina share wasu hawayen da ke fitowa na ce, Maman Ummi, ki yawaita tofa mata addu'o'i, kuma ki ta kwantar mata da hankali, za ta ji sauƙi. Na ƙarashe maganar ina cewa, ni ma da ina kusa da Anna na, da yanzu ta rungume ni tsam. Ina kewar Anna da Baffa. Safiya, na ɗauka Abi shine mahaifinki, mamanki kuma ta rasu. Na girgiza kai da har zan ba ta labari, sai kuma na ce, ‘yan uwan Abi ne, ba mu gan su ba ne. Allah sarki, Allah ya bayyana su. Amin ya Allah, na amsa daidai lokacin muka jiyo sallamar Ummi da abbanta. Da gudu ta shigo ɗakinmu, ta yo kaina ta rungume ni ta ce, Adda Safiya, ina kwana? Lafiya lau Ummi, ya jikinki? Na tambaye ta. Da sauƙi, ta amsa min cike da fara'a ta gyara zamanta tana cewa, Adda Safiya, na yi mafarkinki yau da safe. Fatan dai ƙanwata mafarki mai daɗi ta yi, ba wanda zai sanya ni hawaye ba. Ummi ta girgiza kai tana cewa, na ga yaya Yarima ya zo ya ɗauke ki saman taurari ya tafi da ke sama can da nisa. Ban fahimci mafarkin ba, duk da na fahimci wanda take kira da yaya, wato Yarima. A hankali na watsar da mafarkin nata na ce, to yanzu ba wannan ba, an miki allura ne? Na faɗa ina mata cakulkuli tana ƙyaƙyatawa ta ce, an yi min guda ɗaya kuma ban yi kuka ba saboda abba na ya siya min lemo na sha guda ɗaya. Ga naki ga na umma na, cewar Ummi yarinya mai wayo. Na karɓa don tun safe bakina baya min daɗi. Abi ya haɗa min tea na kasa sha. Na yanka lemon nan na sha guda ɗaya, muka ci gaba da hira da maman Ummi. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana, Abi ya dawo gidan ɗauke da wani baƙin envelope a hannunsa. Ya same ni ni kaɗai a ɗaki. Zaman dirshan ya yi yana miƙa min envelope ɗin hannunsa ya ce, Sofiya, wannan 500,000 ne a ciki. 100,000 sadakinki ne, 400,000 kuma naki ne kyauta. An jima za a kawo akwatunan aurenki. Maganar Abi ce ta zo min a cukurkuɗe. Kalmar ta shiga cikin kunnuwana da ƙwaƙwalwata ta zagaya. Da farko ban fahimci abin da yake nufi ba na ce, Abi, ban gane abin da ka ce ba. Na ce wannan sadakinki ne Safiya. Yau aka ɗaura miki aure. Kuma ban amince ba sai da na tabbatar ba za a taɓa cutar min da ke ba. Da yardar Allah. Aure Abi? Eh, aure Safiya na. Da wa Abi? Aure fa ka ce. Abi, me yasa ka aurar da ni? Abi, burina shine karatu mai zurfi. Ban tsammaci auren gaggawa a cikin rayuwata ta yanzu ba. Abi ya yi saurin kama hannayen Safiya ya ce, Look Safiya, ban amince ba sai da na tabbatar za a kula min da ke 100%. Kuma sannan aure baya hana karatu Safiya na. Ki kwantar da hankalinki. Domin kuwa Yarima da kansa ya amince da aurenki don ya rufe baƙin taban da aka yi miki. Abi, amma ina tsoron masarauta, kowacce iri ce. Abi, ta yaya zan fara rayuwa da mutanen da ban san su ba? Ta yaya zan faranta wa Yarima bayan ni nakasasshiya ce? Ta yaya komai zai faru Abi? Wa zai kula da kai? Wani zafi Abi ya ji a ƙirjinsa, ya yi saurin dafe wajen da hannayensa yana yamutsa fuska. Baya son Safiya ta gano ainihin ciwon da ke addabar zuciyarsa a wannan kwanakin. Amma daga jiya zuwa yau matsalar ta fara yawa. Ni kuma ina zaune waje guda na runtse idanuwana, ban san me ke faruwa da Abina ba. Da ƙyar ya miƙe tsaye har ina tambayarsa me ke damunsa, amma ya ce min babu komai. Bayan fitarsa, jim kaɗan maman Ummi ta shigo tana guda, hannunta ɗauke da wani bokiti wanda ban san ko menene a cikinsa ba. Ta ce, Masha Allah, tabarakallah Safiya, ina matuƙar taya ki murna da zama matar ɗan sarki guda mai jiran gado. Ina nan zaune kamar yadda Abi ya fita ya bar ni. Maman Ummi, wallahi bana farin ciki da wannan auren. Wallahi har cikin zuciyata bana fatan shiga matsalar da ban san hanyar ɓullewarta ba.
Rayuwa a gidan sarki shine shiga matsala, Safiya. Ko dai ƙarshen wahalar ki ta kau. Ni taho mu je ki yi wanka da ruwan lallen nan. Tun kafin Abi ya fita ya bani umarnin na gyara ki kafin ya dawo. Maman Ummi ta zauna ta kalle ni ta ce, ya kamata zuciyarki ta yadda cewa Abi ba zai taɓa kai ki ga halaka ba, ba kuma zai kai ki inda ba za a daraja ki ba. Ban shiga gidan sarki ba yau, da na ji abin da ke faruwa. Amma duk abin da ake ciki, tunda a nan nake aiki, za ki ringa ganina kullum, Safiya. Ina tare da ke a kowane hali. Da taimakon Maman Ummi na wanka, na shafa mai. Zuwa wannan lokacin Abi ya dawo da kaya niki-niki a hannunsa. Daga ciki muka duba waɗanda zan yi amfani da shi. Kayan shamfo muka ɗiba. Maman Ummi ta wanke min kaina ya fita sal, har tana min tsiya wai ita ba taɓa ganin mace mai gashin irina ba a Najeriya. Cewar ta wai kamar ni ba 'yar ƙasar Najeriya ba. Na yi wanka babu yabo babu fallasa. A baya na sanya sabuwa dal wacce Abi ya siyo mini ruwan madara. Sannan na yafa wani babban gyale fari ta tafi da ni uwar ɗakinta. Yayin da ta gyara falon ta sanya turaren wuta sai ƙamshi ke tashi, saboda ita Maman Ummi dama mace ce wadda ba ta yadda da ƙazanta ba. Da misalin ƙarfe 4:20 muka jiyo sallamar 'yan ɗaukar amarya. Maman Ummi ita ta musu iso har falonta, suka shigo da akwatuna dozin. Daga nan Maman Ummi ta kwaso musu tukwicin da Abi ya siyo ɗazu. Tun kafin isowarsu gidan, idanuwana suka cika da hawaye, ina mamakin wai ni aka ɗaura wa aure. Da wacce ƙafar zan yi rayuwa da miji? Wata zuciyar ta ce, ai nakasa ba kasawa ba ce, Safiya. Ki fawwala wa Allah komai, yadda ya farko haka zalika zai yi ƙarshe mai kyau insha Allah. Ina jin suka ciro alkyabba suna miƙa Maman Ummi suna cewa, a sanya mata yanzu yanzu, tafiya da ita za mu gidan aurenta. Maman Ummi ta same ni kan gaɓa da nake son yin kuka, tana shigowa na rungume ta tsam ina kuka wiwi kamar dai wata jaririya ta goyi. Da ƙyar na sanya alkyabbar wanda ta matuƙar amsar fatar jikina. Da taimakonta ta ɗora ni saman katako ta tura ni muka fito zuwa falo. Na tsinci wasu daga cikin masu ɗaukar amarya suna kuskus suna cewa ashe dama amaryar gurguwa ce kuma mabaraciya ce? Hakanan na tsinkayi maganar a kunne na, duk da takamaimai ban san wace ce ta yi maganar ba. Motar da muka shiga da Maman Ummi fara ce sabuwa dal, ta kulle gida ta taɓa Ummi muka nufi masarautar Dutse. A hanya motar mu ta tsaya, Abi ya shiga gaban motar kasancewar ya je ƙara samun siyayya. Sautin shashshekar kukana shi ya ƙara janyo hankalin Abina da Maman Ummi. Abi ya gagara cewa komai saboda tausayina da yake ji, har muka ƙarasa masarautar da suke kira da gidan aurena. Duk rashin son na shiga masarautar Dutse, kasancewar ni bana muradin sarauta ko gidan sarauta. Yau sai da zuciyata ta yaba da tsarin ginin masarautar Dutse, duk da dama ban taɓa shiga sauran masarautun da ke jihohin Hausa bakwai ba. Wannan shine karo na farko, kuma dai cikin ƙoƙon zuciyata ina fata ya zama na ƙarshe. Sautin muryar dogarai suna kirari shine ya dawo da ni daga dogon tunanin da na faɗa. A hankali nake sauraron taken kirarin daki-daki. Tauraron sarki a masarautar Dutse, ko ɗawisu ne ya zo masa ziyara sai ya ɗauki darasi. Ƙararrawar jirgi kake mai tayar da hankalin fasinja. Wani aikin sai mai shi, wani tsarin sai tsararre, wani jerin sai wanda aka haifa da jinin iyawa, wani tambarin sai babbar fada, wata algaita sai cikakken basarake, wani kakakin dolen dole sai manya. Gyara gaba gyara kintsi, in ji mutanen fada. Bisa da ikon Allah numfasa ɗan mai babban ɗaki. Kowa ya bi tsari, kowa ya jeri ya hau layi, in ji zakin fama. A hankali kirarin yake shiga kunnuwana yayin da Abi ke takawa yana tura ni akan keken katakon da nake zaune.
Har muka ƙarasa wajen da aka tanadar mana domin zama. Ba da jimawa ba na ga hadimai mata sun shigo suna shirin tafiya da ni, a cewar su Fulani Mami ce ta aiko su. A wannan lokacin Abi ya riƙe min hannu ya tura katakon zuwa inda matsayar Yarima Umar yake. A hankali ya ɗauko hannuna na dama ya sanya cikin hannun daman Yarima Umar ya ce, "From the very first day, jiya kenan da na ga yadda ka taimaka wa 'yata. Zuciyata da gangar jikina ta aminta da kai. Na sani kai ne mutum na farko wanda zai ba ta kariya a duk halin da za ta tsinci kanta." Abi ya dakata ya juya da kallonsa zuwa gare ni ya ce, "Sofiya, aure ibada ne. I'm not good at nasiha, amma na sani zan iya magana da harshe na uba a matsayina na mahaifinki. Babu abin da zan ce da ke sai Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa, kuma ki yi biyayya ga mijinki. Ni zan koma gida." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.